Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a jadawalin labarin namu na yau za mu fara ne da ɗan takaitaccen tarihin siyasar korarriyar Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina. Mahaifin Sheikh Hasina shi ya kafa ƙasar Bangladesh bayan sun yi ɗauke ba daɗi da ƙasar Pakistan a shekarar 1971 domin neman 'yanci. Daga baya aka haɗa shi da iyalansa aka musu kisan gilla. Sai rage saura Sheikh Hasina da ƙanwarta a raye. A lokacin suna zaune a ƙasar Birtaniya, Sheikh Hasina tana jakadiyar Bangladesh a can. Bayan rasuwar mahaifin nata sai ta dawo gida domin shiga siyasa. A yayin dawowar ta gida ta samu tarba ta arziki, dubbunan mutane suka cika tituna tun daga filin jirgi har gidanta domin nuna murnar dawowar ta gida. A yau kuma waɗannan mutane da suka cika tituna domin murnar dawowar ta gida su ne suka ƙara cika tituna domin nuna murnar ficewarta da ƙasar. Don haka taya ne aka zo zuwa ga wannan matsayi? To kafin ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Rasha ta tura Iran makaman karar sararin samaniya da sauran makamai 20 da take na fuskantar Isra'ila. A shekaran jiya ne sojojin Amurka suka gama ficewa daga jamhuriyar Nijar, inda suka tafi suka bar sansaninsu da suka gina na sama da dala miliyan 100. Kazalika za ku cewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya ce hora masana'antar man fetur a Najeriya suke takurawa matatan man fetur ɗin Dangote. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A shekarar 1981, ga baki ɗaya layuka da titunan ƙasar Bangladesh makare suke da 'yan adam, inda ake jiran isowar Sheikh Hasina, wanda shine karo na farko da za ta dawo gida tun bayan kisan gillar da aka yi mahaifinta da sauran danginta. Dubbunan jama'a sun riƙa binta tun daga filin jirgin sama har zuwa gidansu domin nuna murna tare da yi mata marabar dawowa gida. A yau kuma bayan shekaru 43, su waɗannan dubbunan mutane su ne suka ƙara cika tituna, amma a wannan karin dalilin ya sha bamban da na farko. A wannan karo suna murna ne da ficewar Sheikh Hasina da ƙasar Bangladesh. Da haka ta ne aka zo zuwa ga wannan mataki? Ta ne Sheikh Hasina ta tashi daga gwarzo al'umma zuwa korarriyar Prime Minister a Bangladesh? Sheikh Hasina dai ta taɓa cewa demokuraɗiyya a cikin ƙwayoyin halitta ta suke. Bayan dawo ta Bangladesh ta haɗa hannu da wasu jam'iyyun siyasa a ƙasar. Ta jagoranci gangami kala-kala na nuna soyayya ga demokuraɗiyya har zuwa shekarar 1990, lokacin da aka yi nasarar tumɓuke shugaban mulkin soji. Zuwa wannan lokaci kuwa Sheikh Hasina ta riga da ta zama tauraruwa a ɓangaren siyasa a Bangladesh. A shekarar 1966 ne aka zaɓi Sheikh Hasina a matsayin Prime Minister a karon farko. Bayan shekaru 5 ta faɗi zaɓe, inda wani mutumi da ake kira da Khaleda Zia, shugaban jam'iyyar Nationalist, ya karɓe kujera a hannunta. Abin da ya biyo baya shine tashin hankali kala-kala. An yi gumurzu, an yi tashin hankalin siyasa iri-iri har ta kai ga sojoji sun ƙara karɓe ƙasar. Ita kanta Sheikh Hasina ta fuskanci kamun hukuma kala-kala. Ta tsalle kawai yunƙurin kashe ta sau da dama. Ta yi yaƙi a kotu bisa zarginta da ake da laifin cin hanci da rashawa. Inda abubuwa suka fara sauyawa a shekarar 2008. A lokacin ne aka ƙara gudanar da sabon zaɓe. A wannan lokaci ko Sheikh Hasina ita ta ƙara lashe zaɓen. Zuwa shekarar 2009 ta koma kan matsayinta na Prime Minister Bangladesh. Tun daga wannan lokaci take mulkar ƙasar Bangladesh har zuwa ranar Litinin da ta gabata da ta yi murabus, tsawon shekaru 15. Amma kuma tarihin siyasar Sheikh Hasina cakuɗaɗɗe ne, akwai na arziki, akwai na banza. Bara mu fara da na arzikin. Na farko a wannan lissafi shine tattalin arzikin Bangladesh. A shekarar 2007 gabaki da GDP din Bangladesh bai wuce dala biliyan 71 ba. Zuwa shekarar 2022 kuwa sai da GDP din su ya kai dala biliyan 460. Hakan yasa Bangladesh ta zamo ɗaya daga cikin ƙasashen da suka samu sauran haɓakar tattalin arziki a faɗin duniya. Haɓakar tattalin arzikin nasu ya kai sama da kaso 7 a kowace shekara. Kuɗaɗen shigar da suke samu akan kowane kasuwanci, jiha da ɗan adam ya ninka fiye da sau uku. Mutane sama da miliyan 25 sun fice daga cikin talauci a ƙasar. Bangladesh ta mayar da hankalinta wajen gina kamfanonuwan fasaha. Gwamnatin Sheikh Hasina ta samar da ayyukan yi, ta gina ababen more rayuwa kama daga tituna, gadoji, asibitoci da dai sauransu. Na biyu a lissafin abubuwan arzikin da gwamnatin Sheikh Hasina ta yi shine samar da zaman lafiya a Bangladesh. Ta cire wariya tsakanin addini ko aƙida. Kowa yana zaune lafiya, addinin Hindu da Musulmi. Ta murƙushe masu tsatsauran ra'ayi da ke son kawo rarrabuwar kawuna a tsakanin al'umma. A taƙaice ta raba ƙasar Bangladesh da tashe-tashen hankula. Sheikh Hasina ita ce shugaban ƙasa mace ta farko a tarihin duniya da tafi daɗewa akan karagar mulki. Amma kuma akwai alamun tambaya a hanyoyin da ta bi wajen samun waɗannan nasarori, wanda shi ya kawo kan abubuwan da ta yi ba bisa daidai ba a yayin mulkin nata. Ko shakka babu Sheikh Hasina ta mulki ƙasar Bangladesh da tsatsaurar zuciya. Duk wani abokin adawa sai ya je gidan kaso. An hana jam'iyyun siyasa da dama fafata a zaɓe, wanda hakan ya saɓa wa dokokin demokuraɗiyya. Hasali ma hakan shi ya ja mata baƙin jini da gurin ƙasashen yamma, musamman Amurka. Ta sa an kama 'yan jaridu da dama an kulle a gidan yari. Gabaki da kafafen yaɗa labaran ƙasar suna yaɗa abin da gwamnatin ta take so ne. A zaɓen ƙarshe da aka yi a ƙasar kafin ta yi murabus, babu wanda ya tsaya takara bayan ita, hakan ya sa ta lashe zaɓen.
Gabaki ɗan takarar sun ƙaurace zaɓen saboda sun san cewa ita za ta lashe. A taƙaice dai, tufafin da ke jikinta na democracy ne, jinin da ke gudana a jikinta kuma na communism, wato mulkin gurguzu. Abu na biyu a wannan lissafi hawalau dai shine tattalin arzikin ƙasar. Tattalin arzikin ƙasar Bangladesh ya fi samun haɓaka ne ta wata masana'anta guda, wato masana'antar yaduka. Wannan masana'anta ita ta kawo ma gwamnatin Hasina kuɗaɗen shiga. Masana'antar ta fuskanci koma ba a lokacin cutar corona, hakan yasa farashin kayayyaki suka ringa tashi. A watan Nuwamban shekarar ta gabata, farashin kayayyaki a ƙasar ya tashi da kaso 9 cikin 100, wanda shine mafi muni a tsakanin shekaru. Basussukan da ake bin su a waje ya karu, asusun ajiyar kuɗaɗen wajen su yayi ƙasa. Wannan taɓarɓarewar tattalin arziki shi ya kai ga adawa da gwamnatin Hasina, saboda ita suka ɗora wa laifi. Daga baya kuma Sheikh Hasina ta fitar da wani tsarin ɗaukar aiki da ake kira da quota, wanda shi ya ƙara zafin abin. Kaso 56 ga baki da aikin gwamnatin ƙasar an riga da an ware su an ba wasu. Kaso 44 ne kawai suka rage wa 'yan gari. Al'amarin da ya sa dubbunan al'ummar ƙasar suka fito kan tituna, musamman ma ɗalibai, domin nuna adawa da wannan tsarin ɗaukar aiki. Bayan haka Sheikh Hasina ta kira su da butulu, 'yan ta'adda da ma munafukai. Al'amarin da ya sa zanga-zangar ta ƙara bazuwa zuwa sauran jihohin. A watan da ya gabata kuma babbar kotun ƙasar ta soke wannan tsarin ɗaukar aiki, amma hakan bai dakatar da zanga-zangar ba, sai ma ya koma na adawa da gwamnatin Hasina akan martanin da ta yi wa masu zanga-zangar na kiran su butulu, 'yan ta'adda, munafukai. Kuma ta ki fitowa ta ce kuma hasali sai ta rinka amfani da hukuma wajen murƙushe masu zanga-zangar. Hakan yasa aka yi asarar rayuka da dama, an kama dubbunne an kulle. Da abin yayi zafi ne sai ta yi murabus a ranar Litinin ta gudu ta bar ƙasar. Babban dalilin da yasa Sheikh Hasina ta aje aikin nata shine zafin da zanga-zanga ta yi daga ranar Juma'a zuwa ranar Lahadi. An riƙa musayar wuta tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro. Masu zanga-zanga na jefa duwatsu, jami'an tsaro na harbi, har ta kai ga an rasa mutane 100 a rana guda. Hakan yasa aka sanar da dokar zama a gida a faɗin ƙasar, amma hakan bai aiki ba. Hasali ma mutane suka ƙara fitowa, inda suka cire tsoron mutuwa, inda suka ce lalle lalle Sheikh Hasina sai ta aje aiki. Su kuma sojoji suka juya mata baya domin ba su so su ci gaba da kashe mutane. Hakan yasa Sheikh Hasina ta yi murabus ba bisa ranta ba, inda zaɓuka biyu suka rage mata: ko ta gudu ta bar ƙasar ko ta tsaya ta mutu. Zuwa yanzu dai mun riga da mun san zaɓin da ta ɗauka, domin yanzu haka tana ƙasar Birtaniya. Wannan shi ake kira da darasin rayuwa. A shekarar 1990 ɗalibai su suka gangami domin tumɓuke gwamnatin soji bisa jagorancin Sheikh Hasina. A yau kuma su waɗannan ɗalibai su ne suka ƙara yin gangami domin ture ta da kan karagar mulki. Wannan darasi ne ga kowane shugaba. Al'umma da suka baka mulki za su iya ƙwacewa a duk lokacin da suke so su ba wanda suka ga dama. Yanzu kuma bara mu leka Gabas ta Tsakiya, inda Rasha ke shigar da muggan makaman kare sararin samaniya zuwa ƙasar Iran a sakamakon fargabar barkewar gagarumin yaƙi tsakaninta da Isra'ila. Wannan rahoto ya biyo bayan ganawar da shugaban kwamitin tsaron Rasha Sergei Shoigu ya yi da sabon shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian a babban birnin ƙasar Tehran a ranar Litinin. Iran dai na shirya mai wa Isra'ila martanin kisan shugaban siyasar ƙungiyar mayaƙan Gaza Ismail Haniya a ƙasar su a makon da ya gabata. Duk da cewa Isra'ila ta ƙi fitowa ta ɗauki alhakin kisan, shugaban koli na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya riga da ya ba da damar kaiwa Isra'ilan hari. Yayin da Moscow ta yi Allah zai da kisan Haniya, sannan ta yi kira ga ɓangaren bisa ƙauracewa faruwar gagarumin yaƙi a yankin. Litinin shugaban ƙasar na Iran Pezeshkian ya gaya wa Sergei Shoigu cewa Rasha ta kasance ƙasar da take tsayawa Iran a duk lokacin matsi. Shugaban ya ci gaba da cewa kisan Haniya da Isra'ila ta yi da ayyukanta a Gaza misalai ne na karya dokokin ƙasa da ƙasa. Inda shi kuma Shoigu ya ce Rasha na goyon bayan Iran 100% kuma za ta tallafa masu da duk irin abin da suke buƙata. Bayan gana da shugaba Masoud Pezeshkian, Sergei Shoigu ya gana da babban kwamandan sojin Iran, inda a nan ma ya ce alaƙa tsakanin Rasha da Iran na da matuƙar zurfi. Rahotanni dai sun bayyana cewa akwai Yahudawan asalin ƙasar Rasha da ke zaune a Isra'ila mai matuƙar yawa. Bugu da ƙari, har yanzu ƙasashen biyu akwai alaƙar diflomasiya da kasuwanci a tsakaninsu. Ta gefe guda kuma Rasha ta dogara sosai da jiragen yaƙi marasa matuƙa na Iran a yaƙin da take da Ukraine. Iran ta baiwa Rasha dubunnan waɗannan jiragen yaƙi marasa matuƙa tun farkon ɓarkewar yaƙin nasu a shekarar 2022. A saman hakan, ƙasashen biyu sun kai ƙarshe a yarjejeniyarsu ta ƙarfafa alaƙar soja da binciken sirri. A yanzu da ƙasar Rasha ta saka hannu a rikicin Gabas Tsakiya, idan abin ya ƙara ƙamari, Allah kaɗai ya san inda zai je. Zai iya kaiwa inda ba a so, ma'ana zai iya shafar duniya. To Allah ya kyauta. Labarinmu na gaba kuma ya fito ne daga jamhuriyar Nijar, ƙasar da ta fuskanci juyin mulki a shekarar ta gabata. Tun bayan wannan juyin mulki abubuwa da dama sun sauya a ƙasar. Babba daga cikin sauyin da aka samu shine matakin da Nijar ɗin ta ɗauka na sauya abokan tsaro. Kamar da muka sani, yankin Sahel ya kasance dandali ne 'yan ta'adda a yammacin Afirka. Sojin na Nijar kuma suna yaƙar waɗannan 'yan ta'adda tun daga shekarar 2015 tare da taimakon ƙasashen yamma, Faransa, Jamus da Amurka. Duk waɗannan ƙasashe uku da lissafo na da dakarun soji a jamhuriyar Nijar, amma kan ya sauya bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙasar a shekarar ta gabata. Abu na farko da sojojin suka fara yi bayan karɓe mulki shine karuwar sojojin Faransa. Na Jamus suka janye da kansu, Amurka kuma ta zamo ta gaba. A shekaran jiya gabaki waɗannan sojoji na Amurka sun fice daga jamhuriyar Nijar, inda Rasha ta maye gurbinsu.
Ga cikakken labarin.
Commencé le 19
Wannan janyewa ta fara ne daga ranar 19 ga watan Mayun shekarar 2024, ta kuma kawo ƙarshe a yau, inda muka yi taro domin mika kadarori kan idanun manyan jami'ai da ƙasashen biyu domin tabbatar da ficewar jirgi na ƙarshe C-17 Globemaster 3 mallakin sojojin Amurka.
Le départ.
Shugaban sojojin Nijar ne wannan sanarwa a shekaran jiya Litinin daga sansanin sojin Airbase 201 kusa da birnin tsakiya na ƙasar Nijar, Agadez. Wannan sansanin soji dai Amurka ce ta gina shi. Sun fara gina shi ne a tsakanin shekarar 2016 zuwa shekarar 2019, inda ya ci dala na guga dala har dala miliyan 100. Yanzu duka waɗannan kuɗaɗe da Amurka ta kashe ya bi iska, dama can kuɗaɗen masu biyan haraji ne. An gina wannan sansanin soji ne don yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin Sahel na yammacin Afirka. Kamar na faɗa muku, Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke fama da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin. Makwabtanta irin su Burkina Faso da Mali su ma suna yakar ƙungiyoyin ta'adda kala-kala a yankin, irin su JNIM wadda ke da alaka da 'yan ka'ida da dai ire-iren su. Nan tsawon shekaru waɗannan 'yan ta'adda sun hana yankin sakat. Hakan yasa Amurka ta gina wani sansanin soja na Airbase 201 domin taimaka ƙasashen yankin yakar 'yan ta'addan.
Over the past decade,
Na tsawon shekaru sojojin Amurka sun horar da sojojin Nijar tare da tallafa musu wajen murƙushe 'yan ta'adda.
Counterterrorism missions against
Shi dai wannan sansanin soji gida ne ga jiragen yaƙi marasa matuƙa da ake kira da drones a turanci. Jiragen ana amfani da su ne wajen sanya ido a dajijjikan da 'yan ta'addan ke zaune. A watan Mayu kuma Nijar ta yanke hukuncin cewa za ta iya yaƙar waɗannan 'yan ta'adda ba tare da taimakon ƙasashen yamma. Inda ta kawo ƙarshen yarjejeniyar soji ta kulla da Amurka. Hakan yasa suka fara janye dakarun su tun daga wannan lokaci. A shekaran jiya kuma sun gama ficewa ga baki ɗaya da ƙasar. Amma daga cewa Nijar ta kori Amurka, ba wai ta rufe ƙofa bane ga baki ɗaya a cewar su.
Entre les deux pays.
Wannan janyewa ba wai ta kawo ƙarshen alaƙar soji bane tsakanin ƙasashen biyu. Hasali ma yanzu ne ƙasashen biyu za su riƙa tattauna da juna a duk lokacin da ya dace, haɗi da aiki tare domin ƙirƙirar wata yarjejeniyar ta soji a nan gaba. Kamar da kuka ji, sojojin sun ce akwai yiwuwar su ƙara ƙulla alaƙar soji da sojojin Amurka a nan gaba, amma ba akan wannan dalili ba, sai dai wani abu na daban. Da haka za mu jira mu gani Amurka za ta dawo da karmata da maƙudan kuɗaɗe kamar yadda ta zo a farko. Amma kuma kafin zuwa wannan lokaci akwai wata ƙasar da ke jiran maye gurbin wannan sansanin soji nasu, wato Rasha. Na tsawon watanni sojojin Rasha na aiki a Nijar. A watan Mayu rahotanni sun bayyana cewa Rasha ta turo dakarun soja masu bayar da horo zuwa jamhuriyar Nijar din, inda aka sauke su a ɗayan sansanin sojin da ake kira da Airbase 101 da ke zaune a kusa da babban birnin ƙasar Yamai. A sama hakan sojojin na Rasha za su yi amfani da ɗayan sansanin sojin, wato Airbase 201. Wannan al'amari dai da ke faruwa a yammacin Afirka ya nuna mana cewa gabaki ɗayan yankin na raba jiha da ƙasashen yamma tare da sauya akala zuwa ƙasar Rasha. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana damuwarsa akan yadda a halin yanzu waɗanda ke shigo da tataccen mai Najeriya ke neman lalata matatan man fetur ɗin Dangote. Bayan tsohon shugaban ƙasar ya biyo bayan zarge-zargen da Alhaji Aliko Dangote, shugaban rukunin Dangote, ya yi, inda zargi wasu guggan mutane da ya kira da mafiyas da yunkurin yin zagon ƙasa ga matatan man fetur ɗin nasa mai darajar dala biliyan 20. Wannan matatan man fetur ɗin Dangote dai har yanzu bata fara siyan ɗanyen mai a Najeriya ba, duk da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci kamfanin man fetur Najeriya NNPC ya yi hakan. A wata hira da jaridar Financial Times, tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ya ce idan har wannan matatan man fetur Dangote ta yi nasara, za ta bunƙasa zuba hannayen jari daga gida da wajen Najeriya. Obasanjo ya ƙara da cewa idan kuma har waɗanda ke shigo da tataccen mai Najeriya suka ji cewa za su iya rasa damar su saboda Dangote, to fa za su yi duk yadda za su yi don su ɓata mai rai, su matse mai lamba iya matsewa. A kwanakin baya dai jami'an kamfanin Dangote sun yi kukan cewa kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa suna kawo cikas ga matatar ta Dangote ta hanyar ƙin sayan musu da ɗanyen mai ko kuma ƙara musu dala 4 akan kowace gangan mai saɓanin farashin kasuwa. Har ila yau sun zargi hukumar da ke kula da midstream da downstream ta Najeriya da bai wasu ɗaiɗaikun mutane lasisin shigo da gurɓataccen mai Najeriya da gangan. Sai dai shugaban hukumar ya fito ya kare ta hakan, inda ma ya ce man fetur ɗin da matatan man fetur ta Dangote ke samarwa ya gaza idan aka danganta shi da wanda ake shigowa da shi da ƙasashen waje. Bugu da ƙari, shugaban hukumar NMDPRA Faruk Ahmed ya ƙara da cewa za a taɓa daina shigo da tataccen mai Najeriya ba domin hana kamfanin Dangote yin kaka gida a kasuwar man fetur a ƙasar da suka kira da monopoly a turanci. Olusegun Obasanjo dai ya ƙara da sukar gwamnatin Najeriya, inda ya ce sun sha furta cewa za su gyara matatun man fetur, amma har yanzu sun gaza yin hakan. Ya kuma soki shugaba Tinubu akan matakin da ya ɗauka na cire tallafin man fetur, inda ya ce kamata a ce sun samar da wata mafita ta daban kafin su cire wannan tallafin mai. A ƙarshe ma ya ce har yanzu wannan tallafin mai yana nan, tunda ana ɗibar maƙudan kuɗaɗe a baiwa 'yan Najeriya da sunan rage raɗaɗin tsadar rayuwa. To masu kallon, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasar comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku A bidiyon mu na gaba. Shafin sada zumunta na Vendorstack sun yi sabon update akan manhajar su. Kafin ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ka fara zuwa ka updating na manhajar, sannan ka dawo ka ci gaba. Yanzu da kuka updating na manhajar, za ku gamu da sabbin abubuwa. Na farko dai, a duk lokacin da wani ya follow ɗinka ko ya like ko ya ma comment a bidiyon ka, za a turo ma sako ko da a ce baka buɗe manhajar ba. Kuma za ka iya duba manually da kanka ta hanyar shiga manhajar, taɓa wannan alama ta ƙararrawa, wato alama notification, ka duba gabaki ɗaya saƙon da ka samu. Na biyu, yanzu cikin sauƙi za ku iya ɗora bidiyo ku samu views, ku samu comment da like. Wanda ba san yadda ake ɗora bidiyo ba, ku zo ku taɓa wannan alama ta plus, za ku ga post, da kun taɓa za ku je ku ɗora duk irin bidiyon da kuke so. Sannan akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in nuna muku, ba komai ba ne illa alamar verify, wato verification badge. Yana da matuƙar amfani. Na farko dai, idan kana da alamar verify a shafinka na Vendorstack, cikin sauri za ka riƙa samun views, domin algorithm ɗinsa zai rinka tallata maka bidiyon ka, kuma yadda kake samun masu kallo haka za ka rinka samun 'yan canjin ka. Na biyu, za ka iya ɗora bidiyo ɗaya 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 har guda bakwai a rana guda a matsayin ka na mai verify. Idan baka da verify kuma, ba za ka iya ɗora bidiyoyi su kai hakan ba. Na uku, ba za a ka'idan cewa mabiyanka adadin gift ɗin da za su iya baka ba, ko nawa ne za su iya baka. Idan baka da verify kuma, daga ₦100 ne zuwa ₦1,000. Abu na ƙarshe, za ka iya ɗora bidiyo da tsayin sa ya kai minti 3. Kamar da muka sani, iya bidiyon minti guda ake iya ɗorawa, amma idan kana da badge na verify, za ka iya ɗora bidiyo har na minti 3. Abun mamakin kuma shine ₦2,000 kacal ake biya a wata, wanda idan kana ɗora bidiyoyi masu kyau da suke faɗakarwa, za ka iya samun sama da hakan a sati, a wata, ya dai danganta. Da yake yanzu application ɗin ya fara sabo ne. Akwai bajika kala biyu, blue da orange. Shi blue ɗin zaka iya siya ko da a ce baka da follower ko guda da ₦2,000. Shi kuma orange ɗin sai kana da followers har guda 20,000. Sannan shafin sada zumunta na Vendorstack dai shine ɗaya tilo kuma na farko a nahiyar Afirka da ke biyan content creators ɗin Afirka. An daɗe ana cutar mu. Shafukan sada zumunta irin su TikTok, Instagram duk ba sa biyan Afirka. Don haka wannan dama ce a gare mu. Kuma maza maza ku sauke wani manhaja akan wayoyinku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Sannan kada kuma ta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.